بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ɗan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, mai tarihi, cibiya ta yada sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimin muka a wannan birni na Maiduguri, wato masallacin Indimi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau dai kamar yadda malamina ya ambata, 25 ne ga watan Sha'ban, shekara ta 1443 bayan hijira, 28 kenan ga watan Maris, shekara ta 2022 miladiya. Mun zo wannan masallaci domin ziyara ta ban girma ga shi malamina Fadilatu Sheikh Al-Imam Al-Professor Muhammad Alhaji Abubakar, hafizahullahu wa ra'a, tare da waɗansu manya-manyan malamai waɗanda muka yi kicibis da wani taro da aka yi tsakaninmu. Don haka muka kawo wannan ziyara wadda take kunshe da amfana da lokacin wajen yi wa kawunanmu nasiha. Ina farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da miƙa godiya ta musamman ga shi Fadilatu Sheikh Imam da kuma kwamitin wannan masallaci da kwamitin matasa na Ahlus Sunna daga nan jihar Borno, waɗanda suka zama masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da tsara da shirya wannan nasiha da kuma wannan ziyara. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Tare da kuma godiya ga abokaina, abokan karatu waɗanda suka yi rakiya tun daga Bauchi, kuma muke tare da su a cikin waɗannan kwanaki da za mu yi a nan birnin Maiduguri idan Allah ya so. Muna fata Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji, kuma ya sa ya zama mai amfani gare mu a wannan rayuwa da kuma rayuwarmu bayan mutuwa. Taken nasihar da na ce zan gabatar mana shine Allah abin ƙauna. Abin da ya sa na zaɓi wannan maudu'i shine saboda wannan ne ya dace da hasken da za a cira daga wata aya ta Alkur'ani mai girma wanda a kanta ne zan ɗora nasihata. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Hijr. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ka ba da labari wa bayina cewa ni ɗinnan ni ne mai gafara kuma ni ne mai jin kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya shelanta ta harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ya ce ya gaya wa bayinsa Dangane da shi, ya ce ya gaya musu labari mai daɗi cewa shi Allah shi ne mai gafara ga zunubansu, kuma shi Allah shi ne mai jin kai gare su bisa ga rauninsu. Dukkanmu bayin Allah masu zunubai ne, kuma dukkanmu bayin Allah masu rauni ne. Zunubanmu suna buƙatar gafara, rauninmu yana buƙatar tallafi da rahama da jin kai. Idan Allah zai bar mu da zunubanmu, hakika zunubanmu za su halaka mu. Inda Allah zai bar mu da ƙarfinmu mu gwada ko zai iya cetonmu, ba za mu sha ba. To Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya siffantu da siffa ta gafara da rahama, wanda da gafararsa muke cin gajiyar a yafe mana laifuffukanmu, da rahamarsa muke cin gajiyar a jikanmu duk da rauninmu da gazawarmu. Wannan aya ita ce ayar da take wakiltar ɓangaren ɗaya da ake so mutum ya cika daga cikin ɓangarori biyu na ƙudurinsa game da Ubangiji. Kowane bawa wajibi ne ya ƙudurta a zuciyarsa abubuwa guda biyu game da Ubangiji. Ubangiji abun ƙauna ne, kuma Ubangiji abun tsoro ne. Ɓangaren abun ƙauna da Ubangiji ya kasance a wurin muminai, wannan ayar ita take haskakawa. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Wannan shi zai sa mu ƙaunaci Ubangiji, mu yi kwaɗayin abin da ke wurinsa, mu yi fatar samun rahamarsa, saboda shi ne mai cikakkiyar gafara kuma mai cikakkiyar rahama. Ɓangare na biyu shi ke nuna cewa Ubangiji maɗaukakin sarki abin tsoro ne, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya cancanci a tsorace shi saboda ya girma ya buwaya, shi yasa ya ce azabarsa kuma azaba ce mai tsanani. Ɓangaren azaba da ƙarfin Ubangiji akan uquba da kuma wa'idinsa akan masu saba masa da laifuffuka zai zo a cikin turmi na biyu na nasihunmu, wanda idan Allah ya kai mu gobe shi za mu gabatar, shi kuma mai suna Allah abun tsoro, shi kuma shine ƙarƙashin wa anna azabi huwal azabul alim. A yau kan za mu yi ƙoƙarin kwaɗaitar da kawunanmu da kuma wato daɗaɗa zukatanmu ta hanyar jin labarai masu daɗi game da Ubangiji Maɗaukakin Sarki da tanaje-tanajensa na gafara da rahama ga bayinsa, wanda zai kwaɗaitar da mu zuwa ga neman abin da ke wurinsa, sannan ya ƙara kusantar da ƙaunar mu gare shi, domin mu zama muna bauta wa Allah ne bisa ƙauna da kuma tsoro, bisa fata da fargaba. Allah Maɗaukakin Sarki wannan aya ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa bayinsa, mu kenan, game da shi cewa shi mai gafara ne mai jin ƙai. A wani wurin kuma Allah ya kira mu ne da kansa ba tare da sai ya ce a gaya mana ba. Ya ce a gaya mana a wannan ayar, a wata ayar kuma ya gaya mana da kansa kai tsaye: Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina waɗanda kuka wuce gona da iri wajen aikata laifuffuka da za su iya halaka ku, kar ku yanke ƙauna daga samun rahamar Allah. Hakika Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya, domin shi shine mai gafara kuma mai jin ƙai. Wannan ayar sai ta zama kamar sharhi ne na ma'anar da ke cikin waccan ayar. Ta gaya wa bayina cewa ni ne mai gafaran nan kuma ni ne mai jin ƙai. A wannan ayar kuma Allah ya ce ya ku bayina, Waɗanda kuka aikata laifuffuka waɗanda suka sha kanku, kar ku yanke ƙauna daga samun rahamar Allah da gafararsa. Abin da zai kwaɗaitar da mu a cikin waɗannan ayoyi shine kasancewar mu masu laifi, mun cancanci uquba kamar yadda take cikin aya ta gaba, domin Allah yakan yi azaba ne ga waɗanda suka yi masa laifi. Amma kuma Allah Maɗaukakin sarki, duk da kasancewar mu muna cikin laifin bayan mun aikata kuma ba mu riga mun tuba mun fita daga laifuffukan ba, amma duk da haka saboda yalwa ta rahamar Allah da faɗin gafararsa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kira mu da cewa mu bayi ne, kuma bayin ma nasa na musamman. Allah Maɗaukakin sarki sai ya jingina mu ga sunansa mai daraja, ya ce kul ya ibadi, duk da cewa ya ce allazina asrafu ala anfusihim, mun riga mun yi nisa a cikin laifuffuka, laifuffukan sun yi yawan da har muna jin tsoron ba za a iya gafarta mana ba, laifuffukan sun yi yawan da har yanzu ba mu riga mun tuba daga barinsu ba, amma duk da haka Allah ya ce mu bayinsa ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗa a can ya maimaita a nan, ya ce a gaya mana cewa da gaske ne ba da wasa ba, cewa shi mai gafara ne kuma yana gafarta kowane irin zunubi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, haƙiƙa Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Saboda Allah kar ka yi mamaki akan gafarta zunubansa gaba ɗaya, saboda shine mai gafara kuma shine mai jin ƙai. Har a yanzu haka Allah yake, tun a baya ma haka Allah yake, wa kana Allahu ghafurar rahima, fa kana ghafuran rahima wa la yazalu ghafuran rahiman. Ba zai gushe ba yana mai gafara, ba zai gushe ba yana mai jin ƙai. Saboda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da siffa ta gafara da jin ƙai, ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce gafarar sannan tana da faɗin da kowa zai iya samu, kuma kowane irin laifi wannan gafarar tana iya haɗiye shi. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, haƙiƙa Ubangijinka mai yalwar gafara ne. Allah Maɗaukakin sarki ya rinka maimaitawa a cikin Alƙur'ani, ko dai ya faɗi kalmar gafara, ko ya faɗi sunansa mai gafara, ko ya faɗi aikinsa na gafara, inda ya maimaita haka har sama da 150 a cikin Alƙur'ani, don ya nuna tabbas da gaske ne Allah Ubangiji babu kokwanto dangane da yalwar gafararsa da faɗin rahamarsa. Wannan shi yasa muke gabatar da wannan nasiha ga kawunanmu domin mu kwaɗaitar da juna akan neman gafarar Allah, mu kwaɗaitar da kawunanmu akan sa tsammani cewa duk abin da muke aikatawa na laifuffuka, ƙofar Allah a buɗe take a gare mu domin mu zo ya karɓe mu, mu tuba ya yafe mana, mu nemi rahamarsa ya ji kanmu. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki gafararsa a gare mu gaskiya ce. Hadisi ya tabbata daga Abu Dhar, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa azid, wa man ja'a bis sayyi'ati fajaza'uhu sayyi'atun mithluha aw aghfir. Yace duk wanda ya zo da wani laifi, duk wanda ya zo da aiki nagari, zan bashi ninkin abin da ya aikata har riɓi 10, zan iya kuma ƙarawa daga 10 ya zama ba a tsaya a nan ba. Amma duk wanda ya aikata aiki na laifi, shi kuma sakamakonsa shine a rubuta masa laifin guda ɗaya, ta yiwu ma in yafe ba sai an rubuta ba. Wa man takarraba minni shibran takarrabtu minhu zira'a, duk wanda ya nemi kusanta zuwa gare ni da gwargwadon tsayin ɗani ɗaya, ni kuma zan kusantu zuwa gare shi da gwargwadon zira'i guda. Wa man takarraba minni zira'an takarrabtu minhu ba'a, wanda kuma Ya nemi kusanta zuwa gare ni da gwargwadon zira'i, ni kuwa zan kusanto zuwa gare shi da gwargwadon kamu guda. Wa man atani yamshi ataituhu harwala. Duk wanda ya zo gare ni yana mai tafiya, ni kuma zan zo gare shi a cikin sauri da sassarfa. Wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yushriku bi shay'an laqituhu bi mithliha maghfira. Duk wanda ya zo ya haɗu da ni alhali ya zo da abin da ya kai gwargwadon cikin ƙasa na laifuffuka, amma ya zo ba tare da yana shirka da ni da kowa ba, ni kuwa zai same ni ina mai zuwa masa da kwatankwacin wannan laifin nasa, kwatankwacin irin hakan cike da gafara daga gare ni. Wannan hadisi ingantacce ne wanda Imamu Muslim ya rawaito. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwadaitar da mu akan mu nemi gafarar Allah, kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen tuba da sa tsammani cewa mu ma muna cikin waɗanda Allah zai yafe musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisi na Abu Huraira wanda ke cikin Bukhari da Muslim, ya ce kada mutum ya zo neman gafarar Allah ya ce ya Allah ka gafarta mun in ka so, Allah ka mun rahama idan ka so. Ya ce ba a yi wa Allah haka, saboda ba mai iya sa Allah tilas. Kowa ya nema a wurin Allah domin gafarar Allah ga kowa take. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, ubangijinka mai yalwar gafara ne wanda gafararsa kowa zai iya samu, gafararsa kowane mai laifi zai iya samu, kowane laifi ya aikata, sai dai idan mutum bai tuba ba ko bai cika sharuɗan tuban ba. Amma matuƙar mutum ya tuba kuma ya cika sharuɗan tuba, to tabbas Allah zai gafarta masa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba ɗayan mu mu tuba zuwa ga Allah saboda mu samu rabauta. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku ya ku mu'minai saboda ku samu rabauta. Dukkan mu bayin Allah ne, kuma dukkan mu muna neman rabauta a wurin Allah. Abin da yake wurin Allah baya wurin kowa sai wurinsa shi kaɗai. Don haka a wurinsa kaɗai ake nema, ba a iya rasawa a wurin Allah kuma a je a samu a wurin wani. Ana iya rasawa a wurin kowa kuwa a samu a wurin Allah. Don haka kacokan a matsayinmu na bayin Allah mu koma ga Allah, mu tuba. Hakika mu masu laifi ne kuma mu masu rauni ne. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ku bayina, in ji Allah maɗaukakin sarki, dukkan ku kuna aikata kurakurai a cikin dare da rana, ni kuwa a koyaushe ina mai gafara, ina mai jin kai ga kowane irin laifi. Don haka ku nemi gafarata, ni kuma zan gafarta muku. Yalwar gafarar Allah ta haɗa ga waɗanda suke kafirci har a lokacin da ake karanta musu ayar suna cikin kafircin, amma Allah ya ce gafararsa za ta iya haɗawa har da su. Ballantana ni da kai da muka yi imani da Allah. Kullil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ce ka gaya wa kafirai su ma inda za su bar kafircin su su tuba, Allah zai gafarta musu duk abin da suka aikata na kafirci. Babu wani laifi a duniya da ya fi kafirci. Ballantana mu da muka yi imani da Allah, muka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kuma yi imani da wannan siffa ta Allah ta gafara. Mu nemi gafarar Allah ya ‘yan uwana, mu kuma kwaɗaitu akan idan mun nema za mu samu. Babban sakayya da gafara take jawo wa bawa shine Allah maɗaukakin sarki zai lulluɓe wannan laifin naka, ya rufe maka asirinka, ta yadda idan aka je lahira ba za a bankaɗo laifin ba, saboda an riga an binne shi. Wannan shine ma'anan al-ghufran, shine ma'anan al-maghfira. Allah ya rufe laifin, ya rufe asirin mai laifin, ya kuma binne laifin, ta yadda idan an zo ranar kiyama, idan Allah ya yafe maka, ba ma za a tona asirinka a ce kayi A wurin a ce an yafe maka ba. A'a, idan an yafe maganar ta ƙare kenan. Ba wanda ke iya wannan. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Ba wanda yake gafarta zunubi ta irin wannan hanya kamar Ubangiji. Mu ma Allah yana ce mana mu riƙa gafara, mu riƙa yafiya, har ga waɗanda suka kafirta ya ce mu yafe musu. To ya kake tsammani mu kuma matsayin mu a wurin Allah, mu da muka yi imani da shi? Allah ya ce qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Ka gaya waɗanda suka yi imani su rinka yafe wa waɗanda ba su yi imani da samun sakayya a wurin Allah ba, su rinka yafe musu, suna rangwame akan abin da suka yi musu na laifi. To yaya kake tsammani mu kuma bayin Allah da muka yi imani da Allah, ya kake tsammani matsayinka yake a wurin Allah idan ka tuba? Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka cewa laifinka ya wuce yanda Allah zai yafe maka. Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka lokacin da za ka tuba Allah ya yafe maka bai yi ba. Babban kuskuren da za ka yi shine ka ɗauka sai na yi na gobe da jibi, idan na tara daga baya sai in tuba. A'a, wannan shine babban kuskuren da ke iya sa gafarar ta kubce maka. Ka jinkirta tuba sai ka tara, ko ka muna na zato ga Allah cewa Allah ba zai yafe ba, ko kuma ka ɗauka cewa kai ba za ka tuba ba saboda kana gani wannan laifin ya wuce iya gejin abin da Allah ke yafewa. La taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Babban sakamako da gafara ke jawowa shine idan har Allah ya ce ya maka gafara, to zai hada kuma da rahama. Innahu huwal ghafurur rahim, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Idan Allah ya ce shi mai gafara ne, sai ya hada kuma da rahama. Gafarar ita ce a ce an yafe maka. Idan aka ce an yafe maka, an binne laifinka, to ba za a ƙona ka ba kenan. Amma baka cancanci kuma a maka sakayya ba tunda an riga an yafe, wannan ma kawai ya ishe ka. Sai Allah ya ƙara da cewa bayan gafara kuma akwai rahama. Rahamar kuma ita ce samun aljanna. Ku duba tukuicin Allah wanda hankalinka shin ya taɓa aunawa ka gane cewa ka je gaban Allah da laifi? Ba fa ka je da aikin lada ne da ya cancanci sayan aljanna ba, ka je gaban Allah ne da laifi. Amma saboda kana da imani kuma ka tuba kuma ka nemi Allah ya yafe maka, sai Allah ya gafarta laifin. Sannan sakamakon gafarar laifin kuma sai baka tukuici sakamakon siffarsa ta rahama, sai ya ce to kuma ga aljanna. Babban abin da za a yi wa fursuna da yake rufe bayan ya yi shekara 5 ko 10 ko 20 ko 50 a kurkuku shine gwamnati ta ce ta yafe masa, la lahu wala alaihi, ba za a ƙara masa komi ba kuma ba za a rage masa komi ba. Amma ya riga ya cinye shekara 50 ko 20 a cikin da an yi masa ɗaurin rai da rai. Ta yana da saura shekara 1 ne a duniya, amma ranar da aka ce gwamnati ta yafe masa bayan ya yi shekara 50, ta yiwu ya zama ita ce ranar da ya fi farin ciki a cikinta a rayuwarsa ta duniya. Da fa an yi masa azabar, yanzu kuma an ce an yafe. Idan ya fita yaya zai yi rayuwar bai sani ba. Ubangiji ba haka ne gafararsa take ba. Walillahi al-mathalul a'la. Ka je da laifin, a madadin a tona maka asiri a ce ka yi laifin, ba ma za a karanta maka laifin ba, sai dai Allah ya keɓe da kai ya ce maka ka tuna da laifi kaza da kaza da kaza da kai. Sai Allah ya ce na rufa maka asiri kamar yadda a duniya ba su san kayi ba, a nan ma na sa labule ba za a san kayi ba. Sai ka fito a cikin mutane kana riƙe da littafin ka, yankalibu ila ahlihi masrura, ka koma zuwa ga mutanenka kana cikin farin ciki. Allah ya riga ya gafarta maka, ya ce dama wani kai laifin, don haka na yafe maka. Da Allah zai barka a nan kadai da ya ishe ka, kamar yadda mutum ne za a ce ya aikata laifi tun kafin a kai shi kurkukun an yafe masa. To shi wannan bayan haka sai Allah ya ƙara da cewa shine Rahim.
Sai ya ce to rahamarsa kuma ta sa an maka tukuici, je ka shiga aljanna. Don Allah, ina aikin aljanna a wurin mai laifin da yana buƙatar a yafe laifin ne? Ba fa ana magana akan ya taro ayyukan lada da za su kai shi aljanna ba ne. Idan Allah ya maka gafara, to sakamakon gafarar sai ta jawo kuma siffarsa ta rahama, sai Allah ya ji tausayinka, sai ce baka da aikin ladan da ya kai aljanna, amma tun da an goge laifin, duk wanda baya da laifi to faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna. In dai aka tsere da kai daga wuta, to ba za ka tsaya a waje ba, lallai sai ka shiga aljanna. Ko da baka shiga a karon farko ba, dole dai duk wanda bai shiga wuta ba sai ya shiga aljanna. Don ana dawwama a wuta, ana dawwama a aljanna, amma ba a dawwama a al'araf. Ko waɗanda suke tsaka-tsaki, waɗanda laifukansu da kyawawan ayyukansu suka yi daidai, Allah kuma bai ga daman ya musu ciko a farfajiyar kiyama ba, za a kai su ne su jira zuwa wani lokaci, amma a ƙarshe za a ce da su udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Za a ce da su su shiga aljanna. Wannan shine rahamar, domin duk inda gafarar Allah take tana tare da rahama ne. Wannan shine ma'anan nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Ku gaya ma bayina cewa ni fa ni ne mai gafara kuma ni ne mai jin kai. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake jingina gafararsa da samun aljanna. A duk inda ya faɗi mutane sun aikata aiki mai kyau, sai ce gafararsa ta musu ciko sakamakon aikinsu, za su samu aljanna. A duk inda ya ce sun samu gafarar kuma, sai ce gafarar ta gadar musu da samun aljanna. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Allah ya ce ku yi gaggawa wajen rigegeniya da juna da tsere-tsere wajen neman gafara. Wannan gafarar ita ce abin da ya fassara ta a can gaba da cewa ita ce samun aljanna. Ila maghfiratin min rabbikum wa janna. Idan ka samu gafara, to ba abin da zai biyo bayan maghfiratun min rabbikum sai janna, sai aljanna. Allah ce ardu has-samawati wal ard. Faɗin aljanna shine faɗin kwatankwacin faɗin sammai da faɗin ƙasa. Lil muttaqin, an tanadar da wannan aljannar tuntunin ga masu taƙawa waɗanda suka cancanci samun gafara. Sai Allah ya faɗi siffofin muminai. Bayan ya gama sai Allah ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim. Waɗannan sakamakonsu shine samun gafara daga ubangijinsu. Ai ba a gafara sai kayi laifi. Don haka duk da cewa suna aikin alkhairi, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra, suna ciyarwa saboda Allah, wal kadhimin al ghayz, suna da haƙuri cikin mu'amalarsu da mutane, wal afina 'anil nas, suna kuma wato yafiya idan an yi musu, su kuma suna kamewa ba za su yi wa wani ba laifi, su kuma suna kamewa idan suna haƙuri idan an yi musu. Allah ya ce Allah yana son masu kyautata waɗanda bayan sun kame su ba su yi wa wani ba, idan an yi musu sun yi haƙuri kuma suna biyewa da yin kyakkyawa. Wallahu yuhibbul muhsinin. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk da wannan fa amma sun aikata kuma waɗansu laifuffukan, saboda ba a yin gafara sai wa mai laifi ai. Sai Allah ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim, waɗannan su suke da sakamako na samun gafara daga ubangijinsu da kuma samun aljanna, wanda waɗannan aljannatai ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu. Allah ya ce innamal mu'minun alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun.
Alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce muminai na gaske su ne waɗanda idan aka ambaci Allah sai zukatansu su ji tsoro, idan aka karanta ayoyin Allah a gare su sai hakan ya ƙara musu imani, kuma su ne masu dogaro ga Ubangijinsu Allah. Waɗannan su ne masu tsaida da sallah, kuma su ne masu ciyarwa daga abin da Allah ya azurta su. Sai Allah ya ce waɗannan mutane lahum darajatun inda rabbihim, suna da waɗansu darajoji da za su samu a cikin aljanna a wurin Ubangijinsu, wa maghfiratun wa rizqun karim, kuma suna da gafara a wurin Ubangijinsu, kuma suna da wani arziki mai girman daraja. Waɗannan ayoyi duka suna nuna mana cewa Ubangijinmu maɗaukakin sarki, wato gafararsa idan dai ta same ka, to rahamarsa kuma za ta same ka. Rahamar Allah kuwa ita ce alfauzu bil jannatin na'im, samun wato rabauta da aljannatai, aljannatai na samun ni'ima. Waɗannan ayoyi da muka karanta, musamman ita wannan aya, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, a gabanta Allah ya ce wa anna azabi huwal azabul alim. Saboda dama Allah yana haɗawa tsakanin wato gafararsa da kuma iƙabinsa, saboda ka yi kwaɗayin gafarar ka kuma ji tsoro da fargaba a kan kamunsa. Sai zama a lokacin da ka ga moro-moro na aikata laifi, ba za ka rinka tunawa da gafarar ba, sai ka rinka tunawa da kamun domin ka ji tsoro. A lokacin da ka zo aikin alkhairi, ba za ka rinka tunawa da wannan iƙabin ba, sai ka rinka tunawa da gafarar Allah da rahamarsa, sai zaburar da kai ka yi don kana kwaɗayin ka samu wannan rahama. A lokacin da ka riga ka aikata laifin, ba za ka rinka tunawa, wato sai ka rinka tunawa da duka biyun, ka ji tsoron Allah akan laifin da ka aikata, ka kuma ji kwaɗayin wannan laifin naka ba zai hana ka iya tuba ba. Don haka sai ka tuba, sai ya zama kana kwaɗayin samun gafara, kana kuma jin tsoron kar a kama ka akan laifin. To sai ya zama ka samu abin da duka biyun ayoyin guda biyu suke magana a kai, shine wanda mutum zai haɗa tsakanin alkhawfu da arraja. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa waɗansu ayoyi alƙur'ani masu kama da irin wannan don nuna maka yadda ya cika da siffa ta rahama a gefe guda, ya cika kuma da siffa ta intiƙami ga wanda ya tsokani fushinsa. Don haka sai ka ji tsoronsa a can, sai ka ji kwaɗayin samun rahamarsa kuma ka ƙaunace shi a nan. Wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla al-hasana wa qad khalat min qablihim al-mathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Allah Ubangiji ya ce shine mai gafara ga mutane akan zunubansu, kuma Ubangijinka Allah shine mai tsananin kamu. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Ubangijinka shine ma'abocin gafara kuma shine ma'abocin uquba mai tsanani. I'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ya ce a ranar lahira akwai azaba mai tsanani, yana ɗaya daga cikin abin da Allah zai yi wa wasu. Akwai kuma gafara daga wurin Allah da yarda tasa, yana daga cikin abin da Allah zai yi wa wasu. Wannan duka siffofi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Kar ka ɗauki wannan siffar ka jefar da waccan. A lokacin da ka tuna laifi, Ka tuna siffar Allah ta gafara, ai ka tuna siffar Allah ta tsananin ukuba. Lokacin kuma da ka tuna kwaɗayin rahama, sai ka tuna da siffar Allah ta yalwar gafara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanmu yana kiranmu zuwa ga samun gafararsa. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni. Allah Maɗaukakin sarki yana kiranmu zuwa ga aljanna, kuma yana kiranmu zuwa ga samun gafara da izininsa. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kwatankwacin wannan aljanna wadda aka yi alkawarinta ga masu taƙawa, a cikinta akwai ƙoramu na ruwa wanda baya zartsi, akwai ƙoramu na madara wanda baya lalacewa ta hanyar canjin launin, canjin ɗanɗanonsa, akwai ƙoramu na giya wanda ke da daɗi ga masu sha, akwai ƙoramu kuma na zuma tatacciya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sannan ‘yan aljanna suna rabauta da samun kowane irin kayan marmari a cikin aljanna, sannan kuma suna da samun gafara daga wurin Ubangijinsu. Hakika muna buƙatar mu nemi gafara a wurin Allah. Ƙofar Allah wajen gafarta mana zunubanmu tana buɗe. Dukkanmu nan masu laifi ne, mu rinka tuba da neman gafara da ƙasƙantar da kai. Shi kuma Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai gafarta mana. Akwai zance da yawa dangane da wannan maudu'i, amma ina gani saboda kasancewar malaman da suke nan zan taƙaita zance na saboda in ba da dama waɗansu malamai su ƙara bayani dangane da wannan maudu'i ko kuma abin da ke da alaƙa da shi. Ina cikawa tare da roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta min kurakuraina, ya gafarta muku kurakuranku, ya yafe mana zunubanmu, ya kuma sanya gafararsa ta lulluɓe mu, ya kuma cika mana da rahamarsa, domin rahamar Allah mai yalwa ce. Muna kwaɗayi a wurin gafararka ya Allah, muna masu nema a wurin rahamarka ya Allah. Hakika muna da tabbacin laifukanmu idan ka bar mu da su za su halaka mu, amma muna da kyakkyawan zato gare ka cewa gafararka ta fi ƙarfin yawan laifuffukanmu. Muna neman gafararka ya Ubangiji. Ya Rabbi, in azumat dhunubi kathratan falaqad alimtu bi anna afwaka a'zamu. In kana la yarjuka illa muhsinun faman alladhi yad'u wa yarju al-mujrimu. Ad'uka rabbi kama amarta tadarruan fa idha radatta yadayya faman dha yarhamu. Man li ma li ilayka wasilatun illa ar-raja wa jamilu afwika thumma anni muslimu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.